قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم.
وصلاة وسلاما على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba insha Allah ta'ala daga inda muka tsaya darasinmu na jiya na abin da ya shafi fa'idodin faɗin Allah maɗaukaki: alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna bil jibti wat taghut wa yaquluna lil ladina kafaru ha'ula'i ahda min alladhina amanu sabila. Fa'ida ta farko: at-ta'jib min hali ha'ula, mamaki daga halin waɗannan mutane wanda ya gabata cewa su ne Yahud wan Nasara. Ha'ula'i alladhina utu nasiban min alkitab, waɗannan da aka ba su kaso na ilimi na littafi da bayanin da Allah maɗaukaki ya karantar da su ta hanyar annabawansu. Al'umma ce ilmiya, ba al'umma ce jahiliya ba. Al-yahud wan nasara fil asas umma ce ilmiya, saboda Allah yana siffanta su da utul kitab, kuma yana siffanta su da utu nasiban min alkitab, yana kuma siffanta su da ya ahlal kitab. A wasu ayoyi kuma yana siffanta su da ilimi ya zo musu min ba'di ma ja'ahum al-ilmu. Duk da waɗannan siffofi, wa ma'a dhalika, duk da wannan, yunkiruna ma dalla alaihi alkitab, suna inkarin abin da littafi yayi ishara da nuni zuwa gare shi. Wannan ya nuna rashin albarka cikin ilimin su kenan. Kuma rashin albarkar nan ya ginu akan ainihin muyagun ɗabi'unsu da kuma mu'amalan da suka yi da Allah maɗaukaki da mu'amalan da suka yi da ainihin amanar da aka ba su ta littafi. Sai ya kasance an ɗebe musu albarka a babin ilimi. Gashi an ba su littafi, amma kuma suna fifita kishiyan abin da ke cikin littafi akan littafi. Wato an ba su littafi, cikinsa akwai tauhidi, amma sun fifita shirka akan tauhidi. Allah ya ce utu nasiban min alkitab, amma kuma abun takaici, yu'minuna bil jibti wat taghut. Wannan kuma jumla ce aksiya, sabanin yadda siffan utul kitab take. Laifin su na biyu, suna faɗa wa Larabawa, mushrikan Laraba, mushrikul Arab, cewa ha'ula'i ahda min alladhina amanu sabila, cewa waɗannan mushrikai masu bautan gumaka 360 da sauran Larabawan kewaye, al'ummar Laraba mushrikai wanda su ba su da littafi samawi daga sama. To amma duk da haka wai su waɗannan mushrikai sun fi tafarki mafi alheri, mafi daidai bisa ga waɗanda suka yi imani da Allah da manzo. Wannan shine wato ciwo da datti idan ya yi tsatsa zuciyar ɗan adam. Sai fa'ida ta biyu: bayanu qubhi sani'ihim, bayanin munin aikinsu. Haithu inna Allah qad a'tahum nasiban min alkitab, Allah maɗaukaki ya ba su wani kaso na littafi, ilimi. Wa ma'a dhalika qalu lil kuffar, amma duk da haka sun ce da kafiran Makka da kafiran ko'ina cewa innahum ahda min almu'minin, wai su sun fi shirya bisa ga mu'minai. Wa ma'lumun anna man hakama bi khilafi ma ya'lam, sananne ne a hankali duk wanda ya hukunci da sabanin abin da ya sani, fa huwa aqbah mimman hakama bima la ya'lam. To wannan ya fi muni sama da wanda ya hukunci da abin da bai sani ba. Wanda ya yi hukunci Sabanin abin da ya sani, ya sani amma ya hukunci sabaninsa, to muninsa ya fi wanda ya hukunci da abin da bai sani ba. Wanda ya hukunci da jahilci kenan. Wancan yana da uzuri na jahilci, wannan kuma ba shi da shi. Duk da cewa wannan ya hukunci akan sani da wanda ya hukunci ba akan sani ba, alkullu kilahuma, dukkan su guda biyu qabih, aiki ne mai muni. Amma walakin al-awwala ashad, amma na farko ya fi muni, shine wanda ya hukunci da sabanin abin da ya sani. Su kuma sun yi hukunci da sabanin abin da suka sani. Abin da suka sani, ahlul iman la yuqasuna bi ghairihim, ahlul iman ba a kiyasta su da waninsu. Amma gashi sun ɗauki wasunsu mushrikai suka fifita su akan ahlul iman, kuma sun ce wanda shine abin da ilimi ya karantar, kuma wanda shine abin da ilimi ya nuna, haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Lalle wannan akwai kafirci, akwai munin niyya, akwai kuma munin tunani. Sun haɗa duk wani muni, aikinsu ya yi muni, niyyansu ta yi muni, fahimtansu ta yi muni, harshensu ya yi muni, sai ya kasance komai nasu zalam ne, baki. Sai abu na uku, fiha bayanu hiqdi wa hasadil yahud ala almu'minin. A cikin wannan aya akwai bayanin kulli da bakar hasada ga ainihin muminai da Yahudawa suke yi. Abin da yasa Yahudawa suka fifita ahlul shirk ala ahlil iman, wanda suke Annabi sallallahu alaihi wasallam da mabiyansa, babban dalili da yasa su haka shine al-hiqd wal hasad, shine kulli cikin zuciyansu da kuma hasada ga ainihin muminai. Amma can cikin zuciyansu sun san cewa ahlul iman sun fi ahlul kufur. To amma tun da abin da Annabi ya zo da shi, da Annabi kansa da Alqur'ani, ba Yahudawa suke ba, to shikenan wannan abu su ba za su yi maraba da shi ba. Wannan kuma bina'an ne akan kabilanci da kuma baƙaƙen ɗabi'u. Wannan kuma addini ba haka yake ba. Addini kowane lokaci an gina shi akan cancanta. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, wanda ya gaje shi, wanda ya gaji khilafa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ɗansa bane kuma ba ɗan uwansa na kud da kud ba, shine Sayyidina Abubakar Siddiq. Bayan Sayyidina Abubakar Siddiq da ya rasu, shi ma ɗansa ko ɗan uwansa na kud da kud ba shi ya gaje shi ba. Wanda ya gaje shi ɗan uwansa ne cikin addini, kuma ɗan uwansa ne cikin wato asali, asalin su ɗaya, amma ba ɗan uwansa na kud da kud ba. Shi ma da ya rasu, Sayyidina Usman ya gaje shi. Kuma Sayyidina Usman, in banda Sayyidina Ali, ba wanda ya kai shi kusantaka zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai da aka sa mutum biyu a gabansa, ga Sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umar. Sai Sayyidina Umar da Sayyidina Usman, ta fiskar mata, iyaye mata, yana da kusantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kusa kusa. Duk da cewa ta fuskar maza akwai ɗan tazara kaɗan, amma kuma ta fuskar mata ya fi kusa, in ba Sayyidina Ali ya fi kusa da shi ba. Sai shi ma ya khilafa. Bayansa sai aka sa Sayyidina Ali a matsayin cancanta ne, ba matsayin ɗan uwan Annabi ba. Sayyidina Ali ba wai yayi khilafa dan shi ɗan uwan Annabi na, inda za a sa shi a matsayin shi ne ɗan uwan Annabi shi yasa aka ba shi khilafa, da za a ba shi shugaban farko, khalifan farko, ba wai za a bar shi har shi ne zama ƙarshe kuma shi ne na huɗu ba. Saboda haka duk lokacin da aka sa kabilanci cikin addini, an ce za a gudanar da bakan kabilanci, to wannan nau'i ne na jahiliya. Zai yi wannan da aka nufa da kabilanci zuciyarsa ba shi da tsafta, ba shi da tsarki, zai yi kuma ba shi da cancanta gaba ɗaya. To tafiyan ba inda za ta tafi. Addini ba haka ya gada ba. Wannan hanya ce na kashe addini. Duk wanda ya ce zai mai da addini gado, to wannan hanya ce ta kashe addini. Shi yasa ka duba tarihin malaman addini, sai ka ga malami, babban malami a duniya, duk duniya ta san shi ta hanyar littattafai, ta hanyar alƙalanci, ta hanyar wuraren da ya tafi ya yi karatu, da adadin malamansa, da adadin ɗalibansa, da adadin littafansa, da tasirin da ya yi a zamaninsa kuma bayan zamaninsa. Amma ba za ka ji wani ɗa ya gaje shi ba, ko wani ɗan uwansa kaninsa na kud da kud ya gaje shi ba. Kaga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ba inda hasken iliminsa bai kai ba, amma ba mu ji labarin cewa bayan rasuwan shi a cikin wannan haske yana da ɗa ko kuma ɗan uwansa na jini ya gaje shi ba, babu wannan. Al-Khatib al-Baghdadi, ba mu ji labarin shi ma babu inda iliminsa bai tafi ba da littafansa. Babu maktaba da babu littafinsa a cikin dai maktaban nan ta cika.
To amma duk da haka ba mu ji wani ya gaje shi ba, ɗansa ko ƙaninsa ko wani makamancin wannan. In ya faru to nadir ne. In ɗan mutum ko kuma ɗan uwansa na jini na kusa ya gaje shi, to shi ma cancanta ne, ba wai kawai dan yana ɗan uwansa ba. Saboda haka wannan matsala ta ainihin ƙabilanci cikin addini da gadar da abin da ga wanda ga addini ga wanda bai cancanta ba, wannan asluha khuluq min akhlaqil yahud, ɗabi'a daga cikin ɗabi'un Yahudawa. Al-Imam Ibn Hazm shi ma nafsu shay, Ibn Abdul Barr shi ma haka, al-Imam al-Qurtubi in ka duba shi ma haka, Sufyan sauri kafin su, waɗanda suka fi su daraja, suka fi su falala. Fita gaba da hijira. Duk waɗannan malamai an yi bayanin su. In ka duba tarihinsu to za ka ga ba yadda aka ɗauki al'amari na addini a halin yanzu ba. Saboda haka abu na huɗu daga cikin alfawa'id, imanul yahud wa ghayruhum min atba'ihim bil jibti wat taghut wa iqraruhum lahuma. Wato imanin Yahudawa da waɗanda ba su ba daga cikin mabiyansu. Yahudawa sun yi imani kuma sun tabbatar da ainihin aljibt, sun yi imani da aljibt kuma sun tabbatar da aljibt wat taghut, aljibt wat taghut, wa iqraruhum lahuma, ay wa iqraruhum lil jibt wat taghut, sun tabbatar da aljibt wat taghut, kamar yadda Allah yana cewa maɗaukaki: yu'minuna bil jibti wat taghut wa yaquluna lil ladina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Kaga ya ce yu'minuna bil jibti wat taghut, inda suka yi imani kenan. Wa yaquluna lil ladina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila, wannan kuma iqrar, tabbatarwa kenan. Saboda haka yahud wan nasara al'umma ce masu ilimi, amma kuma kana karanta Qur'ani sai ka ga ilimi daban, aikinsu daban, musamman waɗanda suka karkace suka bar hanya, waɗanda sun ki koyi da ainihin annabawansu, sai ka same su sun zama wani abu daban ta fuskar aiki. Sai abu na biyar, al-isharatu ila anna asla sihir mutalaqqan min al-yahud, ishara akan cewa asalin sihiri an karɓe shi ne daga Yahudawa. Asalin sihiri an koye shi ne daga Yahudawa, kamar yadda Qur'ani ya kissanta shi. Kuma matsala ta sihiri tana daga cikin masailul al-aqaid, masailul aqida, masailul iman, matsaloli na aqida. Za ka yi imani akwai shi, kuma za ka yi imani yana da tasiri. Kuma mun ji abin da ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su Labid su kaza da suka yi sihiri, ai waɗannan Yahudawa ne. Imani da cewa sihiri ba shi da tasiri ko kuma ƙin yadda da shi, wannan yana daga cikin aqida ta Mu'tazila da likitoci, kamar da malamai suka bayyana kutubul aqaid, mun karanta wasu littafai a baya. Kuma Qur'ani ya kissanta mana suratul Baqara qissatu sihr: wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. To al-isharatu ila anna asl as-sihr, asalin sihiri, mutalaqqan min al-yahud, an karɓe shi ne daga Yahudawa. Kuma Yahudawa sun sihirci Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Labid al-A'sam ya yi wa Annabi sihiri, ya yi masa sihiri mai girman gaske. Walakin hama Allahu nabiyahu, amma Allah maɗaukaki ya kare annabinsa min an yu'athira fihi dhalika at-ta'thir alladhi yuridunahu. Allah maɗaukaki ya kare annabinsa daga ainihin mummunan tasiri na sihiri wanda su ainihin Yahudawa wanda suke buƙata su yi wa Annabi sihiri, su cutar da kwakwalwansa da tunaninsa, su cutar da tasarrufi nashi, har ya bayyana gaban mutane cewa ai wannan bai ma cancanci annabci ba. Saboda haka wannan yana daga cikin almasailul warida. Sihiri akwai shi, an yi wa Annabi, kuma dalilin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri duk hasada ne, saboda Yahudawa sun ce ai Annabi ba nasu ba ne, addinin sama ba nasu ba. Saboda haka asharaf alladhi ja'a bihi, daukakan da ya zo da ita ba ta da alaka da su. Saboda haka duk hanyar da za su bi su gama da shi, za su gama da shi. Sun ba shi mummunan abinci mai guba ya ci, kuma sun nemi su hallaka shi da dutse, kuma sun bi ta hanyar sihiri, wanda wannan sihiri ne ya motsa har ya kai ga ainihin ajalinsa, in ji malaman tarihi.
Walakin Allah azza wa jal hama nabiyahu, amma Allah maɗaukaki ya kare annabinsa, min an yu'athira fihi dhalika at-ta'thir alladhi yuridunahu, wato tasirin da suke buƙata na lalata rayuwarsa da lafiyansa da tunaninsa, su fitar da shi daga tsarin kamala na annabawa, tsarin kamala na mujarradin mutum, su mai da shi wani nakasashe, in yayi magana ma ya zama udhuka, wato ya zama abin dariya cikin mutane, ba abin yadda ko saurarawa ba. To amma Allah maɗaukaki ya fi ƙarfin su. Allah maɗaukaki ya yi masa ilaji, magani, qul huwallahu, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da aya ta nuna mana, sharrin Yahudu da hasadan Yahudu. Sai abu na shida, ta'siru di'aya bi lubsi al-haqqi wal batil bil batil. Ta'siru di'aya bi lubsi al-haqqi bil batil, wato tasirin di'aya, yaɗa sharri ta hanyar cakuɗa gaskiya da ƙarya. Galibi idan an tashi yaɗa sharri, to za a cakuɗa gaskiya da ƙarya saboda ka yadda da shi, saboda ana so a shigar da mai kyakkyawan niyya wanda yake neman gaskiya da mai mummunan niyya wanda yake neman ƙarya. Sai a ɗiba daga na, ɗiba daga na, a tsara, a haɗa, sai a danganta muku, a danganta wa mutane, ta ce ai kaza ne ai. Wannan kuma kowane zamani akwai, kowane mujtama ana iya samu wanda su aikinsu shine cakuɗa gaskiya da ƙarya, saboda ainihin su rikitar da al'umma, su rikitar da addini, su sa mutane su rayu cikin rashin aminci. Shine ta'thiru di'aya bi lubs al-haqqi bil batil liqawlihim, saboda su waɗannan da suka tashi yin ƙarya sai sun ce ha'ula'i, waɗannan mushrikai na garin Makka da sauran wurare waɗanda ba sa iya rubutu, ba sa iya karatu, wai ahda min alladhina amanu sabila, wai sun fi shiriya sama da waɗanda hanyarsu ya fi daidai, ya fi shiriya daidai sama da ainihin waɗanda suka yi imani da Allah da manzo. Wal haq, amma gaskiyar labari, wannan musharaka da suka yi, sun ce ha'ula'i kafirai, kafirai mushrikai kenan, alladhina amanu, sai sun ce ahda. To shin suna da haƙƙi masu shirkantar da ainihin kafirai cikin hidaya? Lafazin hidaya ya shafi kafirai? Ai kafirai ba su da wani kaso na hidaya cikin lafazin hidaya. Lafazin hidaya ma bai shafe su ba. Asali su ba shiryayyu ba ne, balle za a ce su sun fi masu imani shirya ma. Shine wal haqqu anna al kafira la hidayata lah mutlaqan. Amma gaskiyar labari shine kafiri ba shi da wata shirya mutlaqan, kafiri ba shiryayye ba ne mutlaqan, fi ma yadhhabu ilayhi min kufr, a cikin abin da yake kai na kafirci, to ba shi da wata shirya a ciki. Saboda haka tunda babu wata shirya a cikin al'amarin su, addinin su, to ba za a kiyasta su da wanda yake shi shiryayye ne, wanda yake shi yana aiki da wahayi, yana aiki da Allah ya ce, annabi ya ce, wannan ba a haɗa shi da su. Wannan fa'ida ta shida. Fa'ida ta biyar, wasu daga cikin da'afatul aql wal iman min al muslimin al yawm, wasu daga cikin masu raunin hankali da raunin imani daga cikin musulman yanzu. Kowane zamani yana da nashi sharri, yana da nashi musiba. To daga cikin rauninmu na musulmi a yanzu, wanda kuma musulmi na wannan zamani sun bambanta da wani abu in kana karanta tarihi ko tarihi na kusa-kusa. Fa'ida ta bakwai, na'am, fa'ida ta bakwai, sun bambanta da wanda ba su ba ta hanyar tsoma baki a cikin matsalolin ilimi, kuma ba su karanta ba, ba su ji ba, ba su gani ba, sai su tsoma baki cikin masailuddin, masail ma manya-manyan matsaloli, sai kaga jahili ya tsoma baki a ciki, sai ga mujarradin musulmi ya tsoma baki a ciki. Mujarradin musulmi yana ba da fatawa, mujarradin musulmi yana faɗa da masani akan waɗannan masail. Ba sa yadda da matsayinsu, ba sa kuma miƙa kai zuwa ga ainihin abu akan tsarinsa, a bar wa masana su yi kayansu. Shi aikinsa shine talaqqi, aikinsa shine karɓa. Sai ka ji babu ya a ce wannan kuskure ne, wannan ba haka sunna take ba, wannan ba shi a shari'a, wannan ba mu taɓa gani ba, mu ba mu yadda da wannan ba. Sai ka ji irin wannan kalmomi suna fita bakin wanda bai yi karatu ba, bai wahala ba, ba abin da ya sani, babu wani tanadi da yake da shi, cikakken malami ba shi da shi, babu wani littafi da ya karanta, kawai taurin kai da kuma rashin tunani da raunin hankali.
Zaka ji suna cewa al-kuffaru awfa bil ahdi min al-mu'minin, sai su ce ai kafirai sun fi cika alkawari bisa ga mu'minai, kuma kafirai sun fi ikhlasi, kafirai sun fi wa junansu nufatan junansu da alheri. Malam Usaimin ya ce faman qala hadha min almuslimin, duk wanda ya faɗi irin wannan magana daga cikin musulmai, ya fifita kafirai akan musulmai, fa fihi shabahun min alyahud, wannan yana da kamanceceniya da Yahudawa, in ji Malam Usaimin. To idan muka zo mu tsarin mu na Najeriya, musulmai suna goyon bayan kafiri su zaɓe shi a kowane mataki daga cikin matakai, su bar ɗan uwansu musulmi su zaɓi wanda ba shi ba. Su wannan kuma me za a ce musu? Ala ayi hal, wannan yana daga cikin abin da Malam Usaimin ya ce safahun fa fihi shabahun min al-yahud, wannan yana da ainihin kamanceceniya da Yahudawa. Wa talawuthun bi afkari ghairi ahli al-iman, ya ce wannan ya nuna tunaninsu ya gurɓata da tunanin waɗanda ba ma'abota imani ba. Duk mutumin da zai ce maka kafiri ya fi kaza ya fi kaza, sai da a ce ai su kafirai suna kaza suna kaza suna kaza. Amma ka ce mumini, muminin da yake koyi da Qur'ani da sunna, da mumini mai sakaci, da dan bid'a, da wanda yake dan baina baina, gaba ɗaya ka dunkule su ka ce kafiri ya fi su, wanda yana daga cikin nau'i na zalunci da kuma koyi da Yahudawa, saboda Yahudawa sun ce haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Sai fa'ida ta bakwai, ta takwas, tahrimu tafdil al-kuffar ala al-mu'minin, haramtar da fifita kafirai, haramun ne fifita kafirai akan mu'minai. Waɗannan kafirai komai kirkinsu, komai dagewansu da naciyansu akan addininsu, in dai ba su shiga addininmu ba, duk wani ƙoƙari da suke yi, duk wani raba abinci da raba magani da tallafi da kaza, suna zuwa prison, suna zuwa ƙauyuka, suna raba abinci, suna ba da omo, suna ba da abubuwa da suke a ƙauye da muke fita ƙauye muna gani. To dan wannan ba za ka fifita su ba. Ihsani na kafiri ba inda yake tafiya, wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal, wannan da nassin Qur'ani daga Allah. To dan sun yi wani abu, wannan baya nuna cewa su Allah yana son su, Allah zai musu sakamako a nan, amma lahira kuma ta mai imani ne. Duk wanda ya je lahira ba imani, to ba abin da zai tseratar da shi, ko da ya ciyar da dukiyarsa gaba ɗaya. Duk wani abu da ka sani na aiki zai zo bayan imani ne, sai yana da ƙa'ida, sai yana da tushe na imani, yana da gindin zama na imani kafin ya karɓu. Amma mujarradin kafir ya yi taimako, ai Bill Gates ya ba da kuɗi, Bill Gates ya yi kaza, ai kaza sun kashe kuɗi kaza, corona ma ai suna kawo kuɗi ana sayan magani, wannan kafirai Turawa suna kawo, ai Turawa sun yi ƙoƙari. To kai baka san manufan da yasa su waye ne suka zo da waɗannan abubuwa, kuma kai baka san manufansu ba. To shikenan, manufansu ma muƙaddara ma yana da kyau, ba sa son mu da sharri, suna son mu da alheri, muƙaddara haka. To amma suna da lada? To in ma ka ambata cewa abin da suka yi yana da kyau, to me zai kai ka zuwa ga fifita wanda Allah ya fifita shi, ka fifita wanda Allah bai fifita shi ba kan wanda Allah ya fifita shi? Kaga nan ne jahilci yake. In sun yi abu mai kyau, shikenan ka ce yana da kyau. To amma ba za ka fifita su akan ahlul iman ba, saboda duk wanda ya imani to shi ya yi gaba, babu wanda zai riske shi sai wanda ya imani irinsa. Saboda kan gaskiya muna da tasahul a cikin lafuza, su ma su yi addinin su, mu ma mu yi namu, amma ba za a kiyasta addinin wani da addinin wani ba. Mu addinin mu shine khatamul adiyan, addinin musulunci yafi kowane addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine khatamun nabiyyin. Saboda haka duk wani bayani in dai addini ne sunan shi, to addinin mu shine gaba, annabin mu shine gaba, babu wani addinin da ya kai namu. Musamman yanzu ma duk addinan da suke, addinin musulunci shine addinin da in kayi shi Allah zai karɓe ka. Sauran addinai idan kayi su, ai su mansukhai ne. To da ka ciyaye wannan. Tahrimu tafdil al-kuffar ala al-mu'minin, wato haramtar da fifita kafirai akan mu'minai, kama dallat alaihi al-aya, kama yadda aya ta nuna. To insha Allah sai aya ta gaba. Na'am.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Na'am, ulaika alladhina la'anahumullah wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Al-Imam Ibn Jarir rahimahullahu ta'ala ya karantar da mu, ya fassara mana wannan aya. Yace ulaika alladhina la'anahumullah ay akhzahum fa ab'adahum min rahmati. Yace Allah maɗaukaki akhzahum, ya tabar da su, min alkhizi. Alkhizi shine ka ji kunya, sawa'an nan duniya ko lahira. Shine lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. To akhzahum Allah, Allah maɗaukaki ya tabar da su, fa ab'adahum min rahmatihi, ya nesanta su daga rahmansa. Wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira, ay wa man yal'anhu Allah, wanda Allah maɗaukaki ya tsine masa, ya nesanta shi daga rahmansa, falan tajida lahu nasiran yansuru min uqubatillah. Ba za ka taɓa samun masa wani mai taimako ko wani mai goyon baya ko wani mai agaji da zai taimaka masa daga ainihin fushin Allah maɗaukaki, zai kuɓutar da shi daga fushin Allah bayan Allah ya yi fushi da shi. Saboda shi Allah maɗaukaki baya azabtar da bawa sai ya yi fushi da shi, kamar yadda za mu karanta cikin fawaid ta gaba. To gashi Allah ya yi fushi da shi, ya yi masa hukuncin shiga wuta, to ba za ka samu wani da za ka samu wanda zai zo wato ya tsiratar da shi daga wannan uquba ba, kamar yadda Allah ya ce fa ma lahu min quwwatin wala nasir. To wannan shine tafsiri a taƙaice na Imam Ibn Jarir ga wannan aya mai albarka. Sai fa'idodi na wannan aya. Fa'ida ta farko daga cikin fawaid da wanda aya ta kunsa, akwai fihi istihqaqul yahud lil-la'na. A cikin wanda akwai cancantar Yahudawa ga tsinuwa. Kaga ya ce ulaika alladhina, ishara zuwa ga waɗanda suka gabata, ishara zuwa ga waɗanda suka yi imani da aljibt wa taghut, kuma waɗanda sun ce haula'i ahda min alladhina amanu sabila, ishara zuwa gare su, su ne yahud wa man laffa laffahum, da duk wanda ya bi su. Wannan aya ta karantar da mu zahiri Yahudawa Allah maɗaukaki ya tsine musu, ya kore su daga ainihin rahmansa. Saboda haka ula'ika, saboda ainihin faɗin su, saboda labarin da ya bayar game da su na munanan siffofin su, yu'minuna bil jibti wat taghut wa yaquluna lil ladina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Wannan shine fa'idan farko na cancanta Yahudawa da tsinuwa. Fa'ida ta biyu, man la'anahu Allah fala nasira lahu, wanda Allah ya tsine masa bashi da mai nasara, bashi da mai taimako. Liqawlihi wa man yal'ani Allah falan tajida lahu nasira. Duk wanda Allah maɗaukaki ya tsine masa, to ba za ka samu wani mai taimako da zai taimaka masa ba. Allah maɗaukaki ya kare mu daga sharrin su. Sai fa'ida ta uku, at-tahdhir min at-ta'arrud lil-la'na. Ana mana gargaɗi na ainihin kada mu jefa kanmu cikin tsinuwa. Abinda Yahudawa suka yi, suka samu tsinuwa, ɗabi'un da suka siffanta da su sun kai su ga tsinuwa, to mu kar mu aikata wannan, mu faɗa cikin tsinuwan Allah. Saboda haka aya tana mana gargaɗi duk lokacin da aka ambaci munin wani, an ce abu kaza mai muni ne, kuma ga matsayin wanda ya yi shi wane kaza, ko ishara zuwa ga mai siffa kaza, to ana maka gargaɗi ne, ba sai an ambace ka ba. Ce ulaika alladhina la'anahumullah wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Me dalili? Saboda sun saba wa abin da suka karanta. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, gashi utu nasiban min alkitab, an ba kuma yu'minuna bil jibt, sun yi imani da jibt wat taghut, wa yaquluna lil ladina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Saboda haka at-tahdhir min at-ta'arrud lil la'na, gargaɗi daga ainihin jefa kai cikin tsinuwa, li la'natillah, li'anna al-insana idza ta'arrada li la'natillah, saboda shi mutum duk lokacin da ya jefa kansa cikin la'ana da tsinuwan Allah maɗaukaki, wa haqqat alaihi, kuma la'ana ta tabbata kansa, lan yajida man yansuru, ba zai taba samu wanda zai bashi nasara ba, ba zai taba samu wanda zai taimake shi ba. Lalle wannan aya babu shakka ta ƙunshi gargaɗi daga ainihin akhlaqul yahud wa sifatul yahud. Idan ka duba a ce wanda ya san shirka ba kyau ya karanta, kuma shi ne ke bayyana wa mutane, a ce kuma shi ne ya yi umarni da shi, kuma shi ne ya ce mushriki ya fi mumini, wanda abin mamaki ne kuma abin haushi ne ko mu a gare mu.
To ina ga Allah maɗaukaki al-azim al-jabbar, a ce mutum ya yi masa haka, ya shirkanta shi da wani. Duk da cewa duk wanda ka shirkanta shi da shi, to kai ne a gefenka ka shirkanta shi da Allah, amma amaliyan babu wani wanda zai ya isa ya shirka da Allah maɗaukaki. Duk wani wanda an ce masa shi Allah ne ko abin bauta ne ko shi kaza ne misali, to wannan babu shakka ta gefen mai bautansa ne ya shirkanta shi da Allah. Amma amaliyan shi Allah maɗaukaki shine al-ilahul wahid al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Haka kuma duk wanda ya koyi da Yahudawa, ayyukan da suka yi da maganganu da suka yi da suka kai su zuwa ga ainihin shirka, har sun kai su zuwa ga tsinuwan Allah da koransu daga rahaman Allah, duk wanda ya koyi da su, so yawmul qiyama ba zai samu wanda zai goyi bayansa ba, ba zai samu kabarin da zai taimake shi ba, babu wani abu da zai tsaya masa yawmul qiyama. Hatta al-anbiya abin da suke faɗa shine nafsi nafsi nafsi, in ba Allah ya amintar da mutum ba, in ba waɗanda aka keɓanta su ba. Sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluhu. Waɗannan sab'a da Allah maɗaukaki zai musu, zai sa su cikin inuwa, Allah ya samu na cikin su. Kuma waɗannan ka duba cikin su gaba ɗaya kaf ba za ka samu mushriki ba. Mushriki ba zai shiga wannan adadi ba, harka ce ta mushriki ba. Saboda haka da'iman mu nisanci shirka, duk abin da zai kai mu zuwa ga ainihin fushin Allah maɗaukaki. Allah maɗaukaki ya samu dace. Alhamdulillah, lokaci yayi kuma mun zo daidai gaba. In Allah ya kai mu gobe za mu tashi daga faɗin Allah maɗaukaki, am lahum nasibun min al-mulk fa idan la yutuna an-nasa naqira. Kar mu manta ƴan uwa da suka suna taimako da dukiyansu wajen yada wannan karatu, Allah maɗaukaki ya yi musu buɗi na alheri. Allah maɗaukaki ya sa lada cikin mizanin su, kuma ya sa albarka cikin dukiyansu, kuma ya azurta su da himma su taimaka wa addini ta wannan hanya. Kaga yanzu sun yi musharaka a cikin yada alheri, kamar yadda Imam Nawawi ya babu cikin Riyadus Salihin, daga ciki akwai nashrul ilmi. Malamai suna cewa babu wani abu mafi alheri kamar yada ilimi. A wannan zamani Allah maɗaukaki ya azurta mu da hanyoyi na yada ilimi masu yawa. To a ce mutum kana da ƙarfin da za ka yi wani abu na alheri ya kai ga mutum 10, 20, 30, 100, amma kuma ya taƙaito akan kanka kai kaɗai, baka yaɗa shi misali. To wannan ɗaya daga cikin hanyoyin hasara, baka yi musharaka cikin ainihin nashrul ilmi ba. Kuma kar mu manta, daga cikin hanyar nashrul ilmi shine mutum ya ba da dukiyansa akan wannan hanya ana yaɗawa. To in ka yi tawassuli da shi, zaka ga alheri insha Allah a cikin rayuwanka da kuma fatahi cikin rayuwanka. Saboda haka muna musu addu'a, Allah maɗaukaki ya biya bukatunmu da su gaba ɗaya, kuma Allah ya ba mu lada da mu da su gaba ɗaya, kuma Allah maɗaukaki ya yawaita mana irin waɗannan mutane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.